A wani matsayi kuka tsaya da ke da Sarayya?
Na cire hannuna daga kes ɗinta. Na ba ta shawara ta haƙura. Ni yanzu babu ruwana da kes ɗin.
Kin yi wa kanki ƙiyamar laili, saura abu biyu.
Kamar me da me?
Abu na farko, ki bani result da report na aikinku. Na biyu, kada tsautsayi ya sa ki ce za ki yaudare ni.
Abu na farko, result yana ofis. Idan mun gama tattaunawa za mu je ka ansa. Abu na biyu, ban iya yaudara ba, kuma ba zan yaudare ka ba. Ba ni da haɗi da su, don haka uwata da ‘yata sun fiye musu. Bari in tsaya in yaudare ku, a kashe min uwata da ‘yata a banza.
Kin kyauta wa kanki. Tashi mu je.
Mugun jini, mugun jini, mugun jini, mugun jini, mugun jini.
Sannu Ihsan, kin ji? Sannu. Allah zai saka miki. Insha Allahu wannan al'amarin ba zai tafi a haka a banza ba. Allah shi alƙawarin zai sakawa dukkan wanda aka zalunta. Ki haƙuri, sannu, Allah ya baki lafiya.
Inna, mun gode da kulawa. Allah ya saka da alkhairi.
Ki yi shiru, ki daina kuka haka, kin ji? Sarai, kin bata maganin kuwa?
Eh, na bata ta sha, inna.
Masha Allah. Mun gode Allah tunda abin ya tsaya iya haka. Ki kula da ita, kin ji ko? Ni zan koma gida. Allah ya bata lafiya.
Amin inna. To mun gode sosai, a gaida gida.
Nisan, Allah ya baki lafiya. Me kike so in taho miki da shi?
Mugun jini, mugun jini, mugun jini.
Haka rayuwa take cike da ƙalubale. Komai zai wuce, wata rana sai labari.
Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan. Ka kasa mallakar kanka wannan kenan. Da budurcin takaraba ta Allah na nan. Shi zai ƙwatar mata haƙƙin taron tsaiwar nan. Mugun jini, mugun jini, mugun jini.
Salamu alaikum.
Salam.
Dama kai ne Habibu?
Wallahi ni ne.
Wanda lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Gida ya jama'a?
Alhamdulillah. Dama wanda kike wa saƙo ne ya kira. Ya ce in haɗa ku a waya.
Allah sarki. Hello? Yusuf.
Wace magana?
Surayya ce. Saƙo na ya isa gare ka? To dan Allah Yusuf, ka yi ƙoƙari ka zo yau ɗin. Gashi, na gode sosai Habibu.
To ba matsala. To amma dai hala dai saurayinki ne ko?
A'a, me ka gani Habibu?
Gani ne yana ta zumuɗin in haɗa ku. Kamar zai shiga cikin wayar ya zo gare ki.
A'a, ba saurayi na ba.
To shikenan, babu matsala. Ni zan ƙarasa.
To na gode.
Ba matsala.
Tun da na ga sakonki, gaba ɗaya hankali na bai kwanta ba. Hankali na sai dawo gare ki. Na yanzu in ji ko kin karɓi tayina ne. Sai dai kuma tun da kika fito, na ganki a cikin wani yanayi. Allah ya sa lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Wallahi Isa ne, dan gidan Honorable. Wannan gidan wanda muke ciki. Ya zo Ya yi wa ƙanwata fyaɗe. Sannan duk wasu hanyoyi da za mu bi don mu ga mun nema ma kanmu ‘yanci, ƙwato mata haƙƙinta, wallahi abin ya gagara. Na bi wajen kawuna, sannan na bi wajen wata nurse da ta fara taimaka mana a farko, amma duka abin ya gagara. Uwa uba ma 'yan sanda duka an yi musu barazana da cewa duk wanda ya sake sa baki ko nuna zai ɗauki mataki akan wannan kes ɗin, to kamar yana barazana da rayuwarsa ne da kuma aikin shi. To a gaskiya ni ba zan iya haƙura ba, shi ya sanya na ce bari na faɗa maka a matsayinka na ɗan jarida. Na san za ka iya yi mana wani abu daga ɓangaren.
Tabbas a wannan lokaci kafafen yaɗa labarai da na 'yan jarida su kaɗai ne suka zama gatan talaka. Kuma da yawa azzalumai ba sa so a tona musu asiri saboda irin zaluncin da suke yi. Amma ina mai tabbatar miki wannan na samu gaba zan shiga zan fita. Insha Allah sai na kwato muku hakkin ku.
Haka ne.
Lallai ya kamata mu yi amfani da wannan dama wajen tona musu asiri. Dan ba za mu basu. Wannan zalunci ne. Dan ya kai a ɗauki mataki a kansa. Irin waɗannan abubuwan su ne suke ta faruwa a gari. Wani ɗan iska kawai sai ya keta haddin yarinya bata ji ba bata gani ba. Kawai sai a ce a rufe masa asiri wai dan kar a tona asirin yarinyar kenan. Har kuɗi ma ana iya ba iyaye. Ko 'yan sanda, wani lokacin har da alƙalai ma, wai dan a rufe magana. Shikenan kuma rayuwa yarinya ta lalace, an cuce ta kenan. Wa iyazu billahi. A irin wannan an yi wa yara marasa galihu da yawa wanda ba su ba. Kuma wayanda suka aikata wannan abu suna nan suna ta yawon su a gari. Babu wani abu da yake damun su. Sun ci banza. Su kuma yaran saboda ƙananu ne. Iyayensu kuma marasa galihu ne. Ba wani abu da za a iya yi a kai. Marasa galihu ne da jahilci gare su. Shikenan an cutar da su. Lallai za mu nuna wa duniya abin da ake ciki. Ko da zan rasa aikina, sai na yi wani abu akan wannan lamarin. Ki bani zuwa gobe ko jibi, zan zo miki da yadda za a yi insha Allah. Amma idan kina so a yi nasara, kar ki gaya wa kowa wannan shirin da muka yi.
Shi kenan. Babu wanda zan faɗawa.
Ya cikin sannu.
Daga na cika na yau.
Yanzu kai tuntuni da na kira ka a waya baka ga daman zuwa ba sai yanzu.
Wani abu.
To shikenan. To dama Malam Bilal nan bayan layi shi ya kawo min karanka. Duk da dai ni ban saurare shi ba.
Ko kasan ba ana ba na sa.
Matsalar su kenan. Amma duk mutumin da ya taka ka, ni na baka dama ka taka shi. Duk wanda ya ci ma mutunci, ka ci mar mutunci. Dama idan ka ɗaga ma talaka ƙafa, to zai nemi ya taka ka ne yadda ya ga dama. Don haka kakka raga ma kowa. Wannan shine. To ni zan fita. Ka ce ma Hajiya ta zaka yi.
Ina jin ka. Shawara ce ka zo da ita.
Ganin
Ta wannan yarinyar take sanati sai ta kai ƙara gurin hukuma. To shine na ga cewa ya kamata in baka shawara ka tashi ta daga gidanka.
Ka dalla saurara dalla. Wai kai so ne zan gaya maka babu wata budurwa da ta isa ta bani matsala. Sanin kanka ne waɗanda suka fita ma sun ja da ni, amma da ƙarshe ya abin ya kasance?
Ƙasa suka sha, ranka ya daɗe.
To ka san da haka ke damuna akan wata kucakai yarinya wanda ni tuni na ma manta da babu su. Dalla ku ce ka bani guri Allah. Ku ce ka bani guri Allah. Cikin haɓa. Dole na samu wannan mutum da zaka mun ma tsaya.
Honorable, akwai matsala. Akwai matsala, Honorable.
To kamar yaya? Kai na tambaye ka, na ce maka akwai matsala, ka ce mun babu. Gaskiyar magana kana da matsala, inspector. Sai da na tambaye ka idan akwai matsala, a yi maganinta, ka ce mun ba matsala. Kuma yanzu ka zo mun da magana cewa akwai matsala.
Honorable, ban yi tsammanin bayyanan matsalar ba. Yanzu dai kamata yi a san abin da za a yi, Honorable.
Yanzu abin da nake so in sani, ita kaɗai ce ta shigar da ƙaran ko kuma akwai mai taimaka mata?
Eh, akwai wani yaro ɗan jarida, Honorable, shi yake taimaka mata.
Yanzu ka san abin da nake so da kai?
A'a, Honorable.
Ina so a kawar da su.
Ba za a yi haka ba, Honorable. Wato idan aka yi haka, za a gane daga muni. Shi dai yaron a kansa kawai za mu yi aiki don mu ɓatar da shi.
A wannan karan ban so a sake zuwa min da wani matsala kwatankwacin irin wanda aka zo da shi. Idan aka zo min da matsala zan sa kafan wando da koma waye. Ina fata ka fahimce ni.
Understand.
Ka iya tafiya.
Honorable. Honorable.
Ya aka yi? Wane ne kai? Me ya kaku gurin Honorable masu gari?
Honorable, ni ɗan jarida ne. Kuma na samu labari a gari kana neman 'yan jarida akan za ka yi hira da su. Shi ne yasa na zo domin mu yi wannan hira.
Au, to, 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 to. Na gane. Ashe ba ka manta ba.
Ai na samu labari a gari. Shi yasa ce inda kake sana da ka domin zo mu yi magana.
Correct, correct. To ina kayan aikin naka?
Honorable, ai kayan aikin mu da shi muke tafi ai. Duk inda za mu je, gashi nan. Ko za mu iya farawa?
Ba matsala, mari.
Honorable, ko za ka iya gaya mana wane ne kai?
Wane ne? Allah ya tsine maka in baka san ni ba. Ai idan har jama'ar gari ba su san ni ba, to ni ban isa ba, ban kuma kai ba. Amma kai in baka san ni ba, ni ne Isa mai daula, ɗan gidan Honorable ɗan Talle. Da mu ake damawa a wannan gari, a wannan jiha, kai har ƙasa ma baki ɗaya. Kuma mu muke cewa a yi abu dole, ko ba a so sai an yi.
Honorable, an ce kana ciwa mutane mutunci kuma ba abin da aka isa a yi, haka ne?
Ƙwarai kuwa, babu ɗan iskan da ya isa ya taka mu. Har gida nake shiga in taka mutum, in ci masa mutunci a gaban ko uban waye, ko ba isa a ɗaga mun kara ko in gilma kara a ce za a tsallake mu. Babu mutum.
Ashe da gaske ne, ka kai wa Isan ya ƙaramar yarinyar nan fyaɗe.
Kai ɗan jarida, ni ne ni, kuma ire-irensu na yi musu fyaɗe sun fi 10.
Don kuma abin da akwai abin da za ka yi, ka je ka yi.
Dan ba fa garin mahaukata muke ba. Me yasa kai baka san hanci hakkin dan adam ba ne? Za ka yi wa yaro hukunci irin wannan hukuncin?
Au, ba ka ce to gurin gama billahi ka jawo masa ka ja kanka.
Kai jakin ubanka ne yake, saboda haka wallahi ba zai biya wannan tare da kai masa ta hauka ta rashin hankali.
Ka wallahi.
Mukamin limami ba mukami ne na jahilai ba, ba mukami ne irin na dagaci ko mai anguwa ba.
Wallahi sai na sauke ka. Dan tasha, dan tasha.
Ilimi ne.
Majiya Film Productions.
Liman yayi wallahi inda ya ga zalunci to ba zai shu ba sai yayi magana, sai dai idan mutum kunnen kashi ne da shi.
Idan ba ki fara barin zance haka kika so sai ka sako lemon a ciki, sai na karya ki saboda duka.
Hayaniyar rugunsumin ta taɓurzar juyewar al'amuran shirin ya faro tun daga tushen labarin. Ku ji tambarin salon sabon wasan kwaikwayon.
Sakar min ta kashe wannan yarinyar.
Sai ka fara kashe ni kafin ka kashe ta.
Wallahi na hatsin wannan yarinyar.
To wannan yarinyar da kake gani kamar rayuwata ta akan ta zan iya kona garin nan kowa ma rasa rayuwarsa.
Wannan yarinyar yar kunama ce.
Yar mai gari. Nuna soyayya ga ɗan da ka haifa yana da fa'ida, amma idan son ya wuce daidai misali yakan zamtowa haɗari.
Irin rana mai irin ta yau, ina son sanar da ku cewa na sauke liman daga limancin garin nan.
Alhamdulillah.
Ka san ni wace ce a garin nan?
Na san ki mana. Rauna shi gidan mai gari Tanko. To ai ka rabu da sharrin jahili. Kaga jahili? Jahili idan ya maka sharri wallahi har ka koma ga Allah ba za ka manta ba. To mai gari kungurmin jahili.
Dan nan kaman wani dan fata kuma mu ba fatan ka muka yi ba.
Yar mai gari. San maso wani yakan zamtowa ƙoshin wahala. Ɗaukan nauyin wannan shirin Baban Gida Ma'azu Majiya. Shiryawar shirin Manir Boss. Mataimakin mai bada umarni Gaddafi Razani Fage.
Dan akan a taba mana bar tabbata a garin nan sai da duk wanda za a yi mu ba za mu taba yadda a taba mana kai ba.
Duk abin da ka sani idan hankali ya bata hankali ne yake nemo shi.
Baba na kamu da soyayya.
Soyayya kuma?
Ta wani ne kuma ya ce baya so na ba zai aure ni ba.
To bai isa ba, na rantsi da Allah tunda ba da kin san sa ba.
Da gaske baba?
Ja bakin ki tsoki. Na ɗauka ma ni wani abun kayan gaban ne.
Ba da umarnin wannan shirin Mustapha Mazika. Yar mai gari.
Zai fara zuwan muku ranar Litinin 4 ga watan Januwari a Majiya TV YouTube channel. Maza ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri na 'Yar Mai Gari.
Mr. Mo Production Jigawa.
Anan ki buɗe idonki ki kalli masoyinki na gaske.
Na'am.
Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaskiya.
Tarayyar ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba.
Ba zan yi wata nadama ba.
Don ni ma ba ƙaunarsa nake ba.
Hakan ai yayi tsauri da yawa.
Komai kika faɗa ba zan ga laifinki ba.
A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba.
Laifinki ne.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani baki.
Sai ni zan shaƙe wuyar.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi.
Na ce me yasa baki gaya masa ba?
Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani za a samu waya a gurinta.
Menene?
Don Allah ka taimaka mini, so suke su ci mutunci na.
Bani baki.
Bai yi miki tsakani da Na'im ba?
Duk abin da kike zato tsakanin da Na'im ba haka ba ne.
Sassauta kalamanki.
Idan ke yar halakce ki kona mu.
Bani baki. Story and screenplay Saif Laisef.
Sai na aurar da ke ƙarya kike yi.
Co-producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramba. And directed by Mr. Mo.
Oh my God.
Why?
Na'im, me ya gaba kirana?
Kaddara.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗakin kwanciyata kan katifata suna cin amanata.
Wallahi na yi nadamar tare yake da yayi Aliyu.
Na shiga uku na lalace.
Bani baki,